Karatu na 385, Magajin Wilberforce. Tun bayan kammala wancan yaƙi da kuma gudunmawa da Cokali ya bayar tare da shi da sauran 'yan uwansa, za ka iya cewa Ahmad bai manta da shi ba, kuma tabbas bai manta da dukkanin ragowar ba. Domin kuwa gari ne guda babba, kai ba ma garin aka ɗauka aka ba wa Cokali ba. Kiran Cokali aka ba shi garuruwa aka ce ya zaɓi guda ɗaya. A da can gidan Ɗaya Ururu su ne suke mulkar wannan shashi gabaki ɗayansa tare da garuruwan da suke ƙarƙashi. A halin yanzu Cokali, wanda za ka iya cewa ba ma shi da jinin wata babbar ƙabila a jikinsa, shi ba jinin Wilberforce ba, shi ba jinin Ururu ba, shi ba ma jinin Micro Nomada ba. Mutum ne gama gari wanda takamaimai ma in ka tutsiye shi za ka ga bai ma san asalin ƙabilarsa ba. To amma kusanci da Ahmad ya sa shi ma yanzu ya isa ɗakin da Ɗaya Ururu take kwana, kai har ma da gadon da a da take kwana. Mace wadda ta isa, wadda ake ganin zallar jini na Ururu, idan kana maganarta to fa ka rufe babi. A halin yanzu a nan Cokali yake. Kai daga ƙarshe ma Cokali sawa aka canza masa komai a gabaki ɗaya fadar. Bayan dai daular ta Wilberforce sun gama kakkaɓe dukkanin wani ginshiƙin Ururu daga doron ƙasa ta farko. Cokali ya zama babban sarki a wannan sashi, domin kuwa dukkanin ragowar sarakuna da suke wannan kewaye a ƙarƙashinsa suke. Kamar yadda daular Ururu suke, za ka iya cewa su ma Wilberforce sun kwafi yanayin tsarin mulkinsu. Ko da yake idan da za ka koma baya za ka ce su ma Ururun a wajen Sarki Arion suka kwafa, shi ma Sarki Arion a wajen Sarki Aldama ya kwafa. Aldama ne dai ba a san a wajen wa ya kwafa ba, domin har yanzu ba a san waye ya zo kafin Aldama ba. Amma dai kamar yadda Ururun suka yi gidajensu manya-manya, za ka samu su ne suke kula da ragowar ƙananun sarakuna. Ba zai yiwu a ce kowane ɗan ƙaramin zance da hukunci sai an kawo shi babbar fadar ta Wilberforce ba ko kuma ta Ururu. Saboda haka aka rarraba. Doron ƙasar ya yi girma da yawa. Idan aka ce komai babbar fadar Wilberforce ce za ta yi hukunci a kansa, zai zamanto cewa an rasa doka da oda. Saboda haka aka rarraba. Kusan dukkanin garuruwa 10 da a da suke ƙarƙashin gidan Bayajidda, wato ƙarƙashin Ɗaya Ururu kenan. Gidan Bayajidda Ururu a wancan zamanin kafin a kifar da daular Kuyuri Sa'ai. A yanzu sai suka dawo ƙarƙashin mulkin Cokali. Ga shi dai babban sarki, to amma kuma har yanzu fa tumbinsa bai ragu ba. Kada ma ka taɓa tunanin ƙibarsa ta ragu. Fuskarsa tana nan a zagaye, kai ka ce irin wata ‘'yar ƙawanya ce ‘'yar ƙarama, wataƙila ta fi kama da ƙawanyar wuta. Musamman a lokacin da Cokalin ya ga abinci fuskar tana ƙara yin ja. Ko kaɗan Cokali bai ƙara tsayi ba, idanuwansa suna nan sun ƙara shigewa ciki. Wataƙila yawan tsoka ne da ya masa yawa a fuska. Amma dai koma dai me ake ciki, Cokali fa bai canza ba. Kai da za ka gan shi a hanya ma za ka iya cewa irin yaran nan ne 'ya'yan masu dashi wanda suka taso rarrafen madara. Saboda haka dai ko kaɗan ma ba za ka taɓa tattara Cokali ka alaƙanta shi da wani al'amari na izza ba. Amma kuma a halin yanzu a wannan yanki na doron ƙasa ta farko, babu wani wanda ya isa ya tsaya a gaban Cokali, domin babu wanda ya kai shi. Hatta mutanen da aka taso daga cikin tawagar matattu aka haɗa su da shi domin su taya shi mulki a wannan yanki, babu wanda ya kai shi ƙarfin izza. Wataƙila saboda yanayin kamanninsa, a farkon lokacin da Cokali ya karɓi wannan sarauta ya fara sharafinsa, mutane da dama sun ɗan yi masa gani-gani. A wannan dalili ɗan uwansa Ilyasu sai ba shi shawara cewa ya haɗa fafatawa, kuma hakan aka yi ɗaya bayan ɗaya sai da Cokali ya fuskance su. Babu wani wanda a ƙarshe bai durƙusa a kan gwiwowinsa ba ya karɓi Cokali a matsayin sarki.
Ko kana so ko ba ka so, idan ka ji tafka za ka yi. Haka Cokali ya biyar da su. Saboda haka dai za ka yi tunanin yawan girmansa da kuma fuskarsa da ta kama da ƙarancin shekaru zai sa a raina shi, amma ko kaɗan. Daga inda ya fito daga ɗakinsa zuwa hanyar da yake tunkara, dukkanin wanda ya gan shi zubewa yake a ƙas. Fada ce ta kai fada malam. Iyakacin ganinka dogarai ne suke tsaye a dama da hauni suna kwasar gaisuwa. Sai da ya je daidai ƙarshen wannan baranda, idan ya ɓangaren dama zai ƙarasa ne zuwa wajen fadarsa, kuma mutane da dama sun yi tunanin nan ɗin zai yi. To amma kawai sai ya ɓangaren hagu. Wannan dogarai da suke tsaye a wajen ba su nuna canji a fuskarsu ba, to amma a cikin ransu babu wanda bai yi gulmar wannan sarki ba. Ba komai suke faɗa ba a ransu sai dai zancen cewa sun san inda zai je. Wannan hanya da Cokalin yake nufa ba fa inda za ta kai shi banda kicin. Ba jimawa daga safiya zuwa yanzu ya share wajen tanderu nawa, amma duk da haka sarkin nasu bai ƙoshi ba. Sai dai kuma ba wanda ya isa ya furta wannan abin, balantana ma sarkin ya ji. Cokali ya ci gaba da tafiya a hankali, sai dai kuma kafin ya ƙarasa ne ɗan aike ya ƙaraso da gudu, yana zuwa ya zube a kan gwiwa ɗaya. Ranka ya daɗe, an kawo mana hari. Da farko Cokali ya yi tunanin wani abu ne mara muhimmanci wanda yake niyyar ya katse masa sha'aninsa na yanayin walwalarsa ta cin abinci. To amma kuma jin wannan batu ya sa Cokali ya juyo a fusace. Saboda girmansa tumbin ya riga shi ƙarasowa, kuma ba daban ya riga ya kama ƙasa ba, da za ka iya cewa wannan juyi da ya zai iya kai shi ƙasa. To amma dai hakan ba ta faru ba. Fuskar Cokali ta canza. A fusace ya dubi wannan dogari da ya kawo masa bayani, an kawo mana hari kuma, me kake cewa? Duk da yake cewa Cokali yana daga makusanta kuma ya san cewa maganar da Ahmad ya faɗa tana nan, cewa ko ba daɗe ko ba jima Oruru za su dawo. To amma kuma babu yadda za a yi Cokali ya yi tunanin in ma harin za a kawo ta kansa za a fara. Sannan kuma ma waye ya isa ya kawo hari har nan inda yake? Idan ko ba nan inda yake aka kawo ba, to wane dalili ne dogarin zai zo ya ce an kawo masa hari? Dogarin ya gyaɗa kai, ranka ya daɗe, garin Tiriba ya riga ya faɗa hannun abokan gaba. Maƙiya sun riga sun kashe kowa a garin, sun kama mata da ƙananan yara. Ba mu san halin da suke ciki ba a yanzu, akwai yiwuwar su ma matan da ƙananan yara kashe su za su yi. Sannan rahotanni suna nuna dukkanin mutanen da suka faɗi a wajen wannan yaƙi, maƙiya sun tattare ruhinsu, sun tara shi a tsakiyar garin, suna amfani da shi wajen samar da fasaha. Ba mu san wace fasaha suke ƙoƙarin samarwa ba, amma dai wasu daga cikin ‘yan leƙen asirinmu sun gano mana ƙofar Echigan tana buɗewa a daidai saman ruhin da aka tara. Wataƙila suna amfani da ruhin ne wajen kiran dodanni da kuma wasu abubuwa na nufaƙa. Ranka ya daɗe. A daidai lokacin ne Cokali ya miƙa hannu ya cafo kwalar wannan dogari ya kuma ɗaga shi sama. Ina Kwamanda Fama, ina Sarki Baila, ba a garin suke ba, mene ne ya faru? Kana so ka gaya min a safiyan nan abin ya faru? Cokali yana magana muryarsa tana harɗewa, ya ma rasa me zai ce. Ba ƙaramin abu ba ne a ce ya rasa gari guda ɗaya kuma bai ma san lokacin da ya rasa ba. Dogarin ya gyaɗa kai a hankali, kasancewar dai Cokali ya riga ya matse wuyansa kuma da ƙyar yake iya magana. Ranka ya daɗe, gabaki ɗaya da harin da faɗuwar garin bai ɗauki minti 15 ba. Ranka ya daɗe, iyakacin abin da muka sani kenan, amma dai rahoton da aka rubuto yana nuna kamar Kwamanda Fama da Sarki Baila sun riga mu gidan gaskiya, sun faɗi a yayin fafatawa. Cokali ya dartse haƙora cikin fushi. Daga cikin mutanen da ya fafata da su farkon lokacin da ya zama sarkin wannan sashi, akwai Kwamanda Fama, akwai shi kansa Sarki Bela, duk da yake ba su ne a sahun gaba ba na wanda yake ɗan martabawa a fannin izza, amma dai tabbas suna da izza daidai gwargwado kuma suna da bajinta da yanayin sarrafa izza, musamman ma shi Kwamanda Fama wanda ya karɓi horo daga hannun Tadara kansa. Amma a ce dukkaninsu sun faɗi kuma magana ake yi ta minti 15, idan dai ba babbar tawagar Ururu ba ce suka sauka, waye isa ya wannan aiki cikin wannan ƙanƙanin lokaci ba ma tare da wani ya sani ba? Kuma ta yaya ma aka yi aka shigo wannan sashi ba tare da shi Cokalin ya sani ba? Wataƙila ragowar dogaran da su kansu sojojin da suke wannan gari da ma garuruwan da suke kewaye da su ba lallai su sani ba. To amma tuni Ahmad da kansa ya zo ya samar da tsari mai cike da dafi a kusan gabaki ɗaya garuruwan da suke doron ƙasa ta farko. Wannan sashi na Cokali ba a tsallake shi ba. Tsari ne na musamman, shinge ne wanda aka samar da hatimai da kuma zane na ɗalasimai. Dukkanin mutumin da zai shigo wannan garuruwa, ko waye shi, wannan hatimai da wannan tsari da aka sa zai ji shigowarsa, zai kuma yi bayani akan adadinsa da kuma yanayin ƙarfinsa. Saboda haka ta yaya aka yi har waɗannan mutane suka shigo suka kawo wannan harin ba ma tare da wani ya ji su ba? Kamar ana amsa wa Cokali tambayarsa, sai kawai wani dattijo sanye da fararen kaya da ƙatotuwar hula ya ƙaraso da gudu, yana zuwa ya zube a ƙasa. Ranka ya daɗe, an samu matsala. Tsarin da aka sa gabaki ɗaya ya daina aiki. Cokali ya harari wannan dattijon mutumi kafin ya tura izza daidai gefen mutumin, ya ture shi cikin fushi. Babban abin haushin shi ne ta yaya aka yi har tsarin ya daina aiki ba tare da sun sanar ba, an zo an gyara shi. Ba da ban ma Cokali yana neman ragowar cikakken bayanin ba a bakin wannan mutumi, da tuni ya sumar da shi. Idan ba ka yi bayani ba, ka bayyana min cikakken labarin yadda aka yi mutane suka shigo ba tare da mun sani ba, to tabbas dukkanin hukunci da ya same ka kada ka zargi kowa sai kanka. Kai ne shugaban masu kula da wannan tsari, ta ya za a yi a ce har ya daina aiki ba ka sanar ba? Cokali yana magana yana kallon wannan dattijo. Jikin dattijon yana rawa ya ci gaba da bayani. Ranka ya daɗe, har yanzu tsarin yana nan, ba tarwatsewa ya yi ba kuma babu alamun ma ya daina aiki. Dalilin da ya sa ranka ya daɗe nake da hasashen tabbas ya daina aiki shi ne mutane suna shigowa ciki, to amma kuma baya nuna komai. Maimakon ya nuna mana mutanen sun shigo, babu wani alamu ko motsi baya yi ranka ya daɗe. Abin da nake tunani shi ne wasu daga cikin mutanenmu wanda suka san inda aka binne wannan hatimi da tsari sun je sun canza masa fasali. Idan ba haka ba ranka ya daɗe, babu yadda za a ce tsarin nan mutane sun shigo bai gansu ba, bai motsa ba ma ko kaɗan. Jin wannan batu da wannan hasashe ya sa fuskar Cokali ta ƙara yin duhu. Ya daki ƙasa da ƙafarsa, gabaki ɗaya fadar sai da ta yi girgiza. Ba jimawa sarkin yaƙin garin ya gabato. Mutum ne shi ma jibgege mai yanayin siffar Cokalin, sai dai kuma ya fi shi tsayi. Sannan shi kuma ƙibarsa ba wai kitse ba ce, tsoka ce kawai ziryan a mummurɗe. Yana zuwa ya risina ba tare da ya durƙusa ba. Ranka ya daɗe, tuni na riga na kira rundunarmu, na kuma yi umarni dukkanin garuruwa da suke ƙarƙashin ka ranka ya daɗe su yi shirin yaƙi. Ranka ya daɗe, mene ne umarninka?
Cokali ya jim, har yanzu bai saki haƙoransa ba. Idan dai haka ne, to akwai yiwuwar ma ba shi aka fara kawo hari ba, tunda yake dai har yanzu magana ake yi ta 'yan mintuna. Idan ma an kai hari wani wajen, ba lallai ba ne ba su sani a ɗan wannan ɗan lokaci. Ya ja dogon numfashi, abin da zai fara yi shi ne zai tura wa Ahmad saƙo akan abin da yake faruwa da kuma yanayin abin da ya samu wannan tsari da ya daina aiki. Kasancewar irin tsarin dai kusan shi ne hatta a babbar fadar ta Wilberforce. Idan dai har tsarin ya daina aiki a nan ba tare da an kula ba, to akwai yiwuwar na fadar shi ma ya daina aiki. Shin da gaske akwai wanda suka munafunce su kenan? Ko kuma dai Ururu sun gano wata hanya ne wanda suke shiga cikin tsarin ba tare da tsarin ya motsa ba? Idan ya sanar da Ahmad halin da ake ciki, tukun sannan kuma sai ya ɗauki runduna ya je ya fuskanci wannan maƙiya da suka shigo. Abu na gaba da Cokali ya yi shi ne tura wa ɗan uwansa Iliyasis saƙo akan abin da yake faruwa. Sai dai kuma abin da bai sani ba shi ne tuni Iliyasis ya riga ya riga shi sanin abin da yake faruwa, ba don komai ba ma saboda muƙaminsa. Idan muka ɗan matsa wajen wannan gari, za mu tarar cewa akwai sojoji, sojoji na musamman wanda rundunar Wilberforce ta tanada. Amfanin waɗannan sojoji shi ne kula da zirga-zirga da tafiye-tafiye tsakanin kowane gari da ɗan uwansa. Doron ƙasa ta farko waje ne mai darajar gaske, waje ne wanda dukkanin wanda ya kama shi to ya kama mulkin dukkanin wannan sashe na duniya. Saboda haka babu yadda za a yi masu mulkin wannan sashe su bari ya zamanto cewa tituna babu tsaro, sannan kuma idan za ka fita daga wannan gari zuwa wannan ya zamanto cewa babu kula. Daɗin daɗawa, hatta matafiya da masu siye da siyarwa za su biya haraji daga wannan gari zuwa wannan. Kamar yadda doka ta sauka daga fadar babban sarki Tadara shi ne, ko kaɗan an riga an ruguje doka wadda aka kira ta da amri. Saboda haka a halin yanzu kowa zai iya zuwa doron ƙasa ta farko ya rayu, sai dai kuma da sharaɗi idan za ka iya zama. Domin tsarin da Wilberforce suka ɗauka shi ne irin tsarin da Sarki Eriyon ya yi amfani da shi a wancan lokaci. Wajaje daban-daban kowanne harajinsa daban, wannan kuma haraji da shi ake amfani ake sarrafa gwamnati, ake yin dukkanin wasu ayyuka da suka shafi tsaro da ma al'amura na izza. Abin mamaki, mutumin da aka ba shugabancin dukkanin kula da waɗannan sojoji ba wani ba ne ba illa Iliyasis. Saboda haka za ka iya cewa kusan mutanen da suka fi Iliyasis ƙarfin iko gabaki ɗaya doron ƙasa ta farko a daidai wannan lokaci da wannan juyin zamani da aka samu ba su da yawa. Wataƙila da za ka ɗauke su Ahmad da manya-manyan da suke cikin fadar Wilberforce da wasu magada Wilberforce, to sai ka saka shi. Domin dukkanin wani wanda yake aiki a ƙarƙashinsa za ka samu cewa shi ma babba ne. Daga garin Tiriba, inda rundunar Ururu suka ƙwata, zuwa ragowar garuruwan akwai sojojin Iliyasis da yawa a nan. Saboda haka tabbas Iliyasis labari zai riga zuwan masa sama da kowa. Tuni kuma ya riga ya tashi tsaye, kuma kowane soja an kira shi sun kuma fito domin dai tabbatar da cewa rundunar ta Ururu an kewaye su an kuma zagaye su a cikin garin Tiriba. Saboda haka a lokacin ma da Cokali yake ƙoƙarin turo masa saƙo, tuni Iliyasis ya riga ya dira a runduna ta farko da ta ƙaraso wajen garin Tiriba. Duk da yake cewa Ururu sun ƙwace wannan gari, to amma za ka iya cewa bai kamata su fara murna ba tun yanzu. Runduna ce ta aƙalla mutane 1,000 manya-manyan sojoji suka fara bayyana, a cikinsu kuma akwai Iliyasis. Kafin ma ka ce meye wannan, daga nesa za ka hango wata runduna. Kusan dukkanin sojojin da suke kewaye da wannan gari sun matso sun taho kusa sun kuma zo sun kewaye garin. A lokacin da Iliyasis ya karɓi saƙon Cokali, kawai umarni ya ba shi ya tattaro dukkanin rundunarsa da ta garuruwan da suke tare su ƙaraso wannan gari domin dai su taru su kewaye rundunar Ururu.
Kuma me zai faru, ba za su bari Ururin su fito daga cikin wannan gari na Tiriba ba. Kuma za su tabbatar da cewa sun nuna wa Ururu kuskurensu na shigowa wannan gari na doron ƙasa ta farko. Idan kai duba zuwa sifar Iliyasis, za ka samu cewa shi ma bai canza ba sosai. Wataƙila shekara 10 nan ba ta canza waɗannan mutane ba sosai, har yanzu dai takobinsa ce tana nan a rataye a wuyansa, kuma fuskarsa dai tana nan babu alamun dariya a tattare da shi. Mutum ne shi wanda komai yake yinsa da gaske, balantana kuma yaƙi. Saboda haka dai yana zaune a kan kujera, sojoji suna ƙarasowa suna gaisuwa irin ta sojoji. Umarni kawai yake bayarwa, nan da nan kowane soja ya ɗauki mahallinsa, suka kuma tsaya da makamansu a zare suna nuna wannan gari na Tiriba. Kowane yaƙi, kowane lokaci yaƙi zai iya kaurewa. Mu haɗu a karatu na gaba.